Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu da samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sai ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ki, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya. Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda baki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Kanwata.
Wace ce? Wace ce?
Wace ce, wace ce, wace ce nake so ne? Na ga zama na gane ne.
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba. Kuma sannan gashi layin nata ba na kiran waya ba ne.
To amma me yasa baka karɓi layin nata da wanda take amsa waya da shi ba?
Na yi ƙoƙarin yin hakan, amma sai ta nuna min cewa ba za ta iya bani ba saboda gidansa akwai tsaro. Don ko wannan chatin ɗin ma da muke da ita sai fa ta ɓuyi sannan take yi.
Ka tura mata saƙo mana, in ya so idan ta hau online ɗin ta gani. Amma fa bari in baka shawara. Ka fara ƙoƙarin cire yarinyar nan da karanka. Domin ko a tunanina gaskiya akwai saɓani.
Salam. Ina ta jiran ki buɗe datar ki amma ba ki buɗe ba. Ko me yasa? Amma na yi miki uzuri cewa ko kina wani abu ne. Amma kin yi min wani abu da ya matuƙar bani mamaki yau. Na je shagon printing kawai sai na ganki. Na bi ki don na yi miki magana, amma kin shiga cikin wata mota kika tafi. Shin me ya faru? Za ki zo Kano amma ba ki gaya min ba? Ya gani ne? Ta yaya aka haka ta faru? Ko dai ya ga yarinyar da muke tura masa pics ɗinta ne? Babu shakka ita ya gani. Na shiga uku. An zo gurin da ya kamata na dasa aya. Ya zama dole na haƙura da shi. Amma kuma na ji ya ɗan shiga raina. Ina jin daɗin hira da shi.
Dan Allah Salim, ka yi haƙuri a bisa kuskuren da na yi maka. Abin da ya sa ban ga maka zan shigo ba saboda bana son mu haɗu da kai. Saboda na san duk da muka haɗu to zan karya alƙawari da umarnin mahaifina. Ni kuma hakan bana so ta fara gare ni. Amma na yi maka alƙawari za mu haɗu a kusa. Kada ka damu, ga wasu sabon hotuna na da na ɗauka don jin daɗin ka.
Sai idan ka hau za mu ƙarasa magana. Sun yi kyau. Allah sarki Habiba. Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
Banda abinki Habiba, wannan ai ƙara rubta kanki kika yi.
Na sani Samira, to amma ya zan yi?
Ban gane ba.
Gaskiya bari ki ji na gaya miki abin da nake ji a yanzu. Ba na tunanin zan iya daina mu'amala da shi.
An zo wajen.
To ai duk abin da kike tunani Samira ya wuce gurin, saboda ni karan kaina ban san halin da nake ciki ba bisa wani yanayin da nake ciki yanzu. Don haka wallahi Samira akwai matsala. Ni ma ina tuhumar kaina bisa yanayin da nake ciki.
Ka ganta can ai.
Auto ka je ka same ta mana, kaga yanzu ka samu cikakkiyar dama.
Ai ina tsoro ne kada a je a samu matsala. To amma fa na gaya maka abin da ta gaya mu.
To kaga in har baka je ba to duk abin da ya biyo baya babu ruwa.
To shikenan. Bari in jarraba in gani. Assalamu alaikum. Sannun ku dai. Ki yi haƙuri fa. Gaskiya ban so in zo wurin ki ba. To amma saboda na san irin muhimmancin san da kike mun, shi sa na ce ya kamata in zo mu dan gaisa.
Da wa kake yi?
Da ke nake mana Habiba.
Oh, to. Ina jin ka.
Baki gane ni ba ne? Ni ne Salim wanda muke chatting da ke a WhatsApp.
Ni ba ban san ka ba, kuma ban taɓa ganin ka ba. Ina ganin dai da mai kama da ni kake chat ɗinka.
Salim ne fa. Habiba.
Ni ka ga malam suna na ba Habiba ba, dan Allah ka tafi ka ba mu guri.
Kaga malam, kila ba ita kake nema ba, don wannan ba Habiba sunanta ba.
Amma wace ce wannan?
Hotona ne, amma ni dai ba ni bace. Ina so ka san wannan. Dan Allah bara sai ki shiga mota.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Ina jin ba saji take saboda ba ta so ƴar uwarta ta gane cewa abin da yake faruwa.
Gaskiya wannan yarinyar ba ta son ka, domin ko da tana son ka ba za ta tsaya tana irin wannan abun ba. Ni fa gaskiya ma fa ban yarda da cewa da ita kake chatting ba.
Haba Kabir, ya saka faɗa haka? Ni fa ina da tabbacin da ita muke wannan chatting ɗin. Ita ce mana.
To amma in ita ce ya za a yi ta maka? Ni shawarar da zan baka, ka rabu da ita. Duk kuma abin da ya faru ni babu ruwana.
Wace ce? Wace ce? Wace ce? Wace ce?
Gaskiya wannan abu ya ɗaure min kai, abu kamar a mafarki. A'a wallahi da gaske yake. Na kula da shi sosai, yadda na fahimce shi yana chatin da wata ne a zuwan kece.
Ta yaya haka za ta faru? Shi mahaukaci ne?
Ya sani haufi ne, shin yaushe za mu gana ne? Hakan a gare mu riba ne, sannan samun salama ne, kin san akasin sai illa ne. Wace ce? Wace ce? Wace ce? Wace ce? Wace ce nake so ne?
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Kai, Shehu Dan Ƙwarai mai shadda.
Daman nan shine shagon da kake magana akai?
Wannan shine shagon da nake zuwa in siyo wa iyali na kaya. Abokaina ma idan sun zo nan nake kawo su su yi sayayya. A matsayinka na mashirin fim, a in matan naku da suke harkar fim, kamata duk ka kawo su nan gurin su riƙa sayayya.
Kwarai kuwa, zancen ka dutse Sarki Ali. A Shehu Dan Ƙwarai Investment muna da lesussuka kala-kala, Kamfala iri daban-daban.
Mayafai, lifaya, Har da material.
Muna da shaddodi.
Kasuwancinmu bai tsaya iya jihar Kano kawai ba, ma'ana muna yin online business.
Duk inda kake za ka iya yin odar kaya mu kai maka haccan. Wannan garaɓasa ne ga mutanen da suke wajen gari.
Ga masu sayan daidai ko sari, ga dama ta samu. Shehu Dan Ƙwarai Investment.
Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Babban ofishinmu na nan a number 4 Ibrahim Taiwo Road, Ahmed Ɗanta ta House.
Shago mai namba 1, shago mai namba 2, shago mai namba 3.
Ko kuma branch ɗinmu da ke kan titin Plaza, gidan Isa Kafinta, kusa da UBA Bank. Ko kuma nambobin wayarmu kamar haka: 080 5797 0000 ko kuma 080 23 23 47 47. SDK Texas.
Mu ne lamba na ɗaya.
Za ka sa 1,000, za ka ci 5,000.
Rike gata gata.
Kaga ɗaya banza.
Masha Allah.
20 ci ba wala wala ba rufa ido ba kuma tsafi ba ne.
An gama.
Yarinya kin ci 5,000.
To dan ka isa shege nake. Billahi lazi baka isa ba Allah bai kirgawa.
Sagarka Media Production present Suleiman Bosho, Asama Usani, Isa Belloja, Hadiza Muhammad, Habibu Yaro, Jumman Nas, Rabi Marra, Adama Kamai, and Aina'u Adi. All in thrilling and entertaining web series titled Dan Hajiya.
Ai yadda na yi wa Jarod da Rahama haka cak zan cire ki daga
Ai wallahi ba zan fita daga zuciyar shi ba tunda ya ce ya ji ya gani. Ai kin yi sake, kin yi sake tunda na riga na shiga.
A cikin barayin nan wani ya wobe da kyan
Ka ci ai kawai saboda barayi sun tare ka, kawai ka haɗu da wasu gajoji sun samu hannu a jihu. Za mu na
Allah maka albarka, Allah maka albarka.
It will come to the screen of your handheld devices on YouTube channel, Sagarka TV. Brace yourselves for its premiere on January 7th of 2021. You can also watch this series on every Thursday of the week. Sagarka TV. Dan Hajiya.